Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida, shirin da ke gayyato 'yan uwa abokanan aiki a waɗanda suke a ma'aikata ko kuma masana'anta ta aikin jarida da ma waɗanda suke da alaƙa da shi wannan aiki na jarida. A wannan rana muna tare da babban baƙo sananne a kafar yada labarai ta rediyo, kuma ɗan gwagwarmaya, tsohon hannu a yayin cikin gudanar da wannan aiki na jarida. Muna tare da Malam Abubakar Haruna Galadanci, ko da yake a aikin jarida ba malam ko?
Gaskiya haka dai muka ji manyan namu na cewa.
To Malam Abubakar, barka da zuwa wannan kafa ta Mujallar Matashiya.
To masha Allah, Malam Abubakar, ina godiya sosai.
Da fatan an ƙaraso lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah. Ka san duk da yake dai ana cikin abubuwa na sallah, to amma dai al'amuran sallah alhamdulillah duk sun gamu, yanzu kuma an dawo a ɗora daga inda aka ɗan dakata.
Na ga dai ka zuge ba dai ba na ga ka zuge ko dai.
Tunda ba tsayawa aka A to a shikenan dai mu tsaya iya nan da
To, a bisa al'ada wannan shiri, mukan ɗan so mu ji takaitaccen tarihin mutum, so mutane za su so su ji wane ne Abubakar Haruna Galadanci, ya aikai ya taso, dan wane gari ne, wane karatu ya, wace makaranta da sauransu. Ya aka yi aka taso?
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, takwara, sunana Abubakar Haruna Galadanci. An haife ni a ranar 23 ga watan Mayu na shekarar 1985.
Ca za ka yi Baba Habu.
A unguwar Galadanci da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale a nan Kano. Kuma na yi makarantar firamare a makarantar Gwale, firamare ta Gwale da ke wannan karamar hukuma. Sakandare na yi makarantar Warure da ke duk da a cikin wannan karamar hukuma. Allah da ikonsa, bayan wannan, a shekarar da na gama sakandare wannan, na koma can jihar Kaduna wajen wata 'yar uwar mahaifiyata wanda a lokacin tana koyarwa a Kaduna State Polytechnic.
A can dai ka ci gaba da karatu.
Na ɗan ci gaba da karatu, wanda alhamdulillah a nan ma na ɗan yi, na yi diploma ta aikin jarida. Wanda kuma bayan wannan, Allah da ikonsa, bayan Allah ya mata rasuwa, na dawo na, amin ya Allah, na dawo nan Kano a inda na ci gaba da karatu. Na yi kusan diploma kashi kusan uku zan ce ko kashi huɗu ma dai, kafin daga nan
Duk wanda ta shafi fannin aikin jarida.
Ta shafi fannin aikin jarida da kuma abin da ya shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta.
Duk dai ai yana ciki, ka san yanzu.
Kwarai da gaske, abubuwan duk an sauƙaƙe su guri ɗaya.
Gaskiya.
Baya daga nan kuma na sami gurbin karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, a wato sashen koyar da harsunan Najeriya, inda na karanta harshen Hausa zalla, tsarmi da wato aikin jaridar. Duk dai alhamdulillahi kusan an yi wannan karatu har aka kammala, aka yi bautar ƙasa kuma, har dai gashi Allah cikin ikonsa yanzu gashi dai ana ci gaba da Hidimar ƙasa, ko da yake haka ne kamar yadda manyan mu kuke cewa, yadda Hausar dai za ta tafi yadda ya kamata.
Bautar ƙasa ko hidimar ƙasa? A'a, suke faɗa dai, a'a. A'a, kai da ka karanta Hausa. To masu kallo, kun ji takaitaccen tarihin Malam Abubakar Haruna Galadanci, wanda duk da dai bai faɗa mana cewar bayan ya kammala aiki ko kafin ya kammala aiki ya fara aikin jarida ba, mun faranci wato mun ɗan ji takaitaccen tarihinsa.
Gaskiya ne.
So a yanzu, bayan ka kammala karatu, shin sai da kai karanci, wato sai da kai digirin digirgir kenan za a ce, sannan ka fara aikin jarida, ko kuwa a'a tun kafin wannan lokaci? Kuma a ina aka fara, a wace shekara?
Gaskiya na fara aikin jarida kusan in ce bari na sakandare bai fi da shekara 2 cikin ta uku ba.
Sai ɗan gata ne.
Wanda a lokacin bana mantawa, tun bayan da na abin nan, kafin ma in je in yi waccan diploma da na yi a can jihar Kaduna, wanda kuma alhamdulillahi bayan na koma can ɗin, duk da haka dai ana ɗan taɓawa, ɗan yi rahoto a bari, a ɗan yi rahoto a bari. Har kuma
Wato dama can kana da sha'awa tun kafin ka karanci fannin.
Eh to, gaskiya zan iya ce ma Na samu sha'awar aikin jarida lokacin da na koma can jihar Kaduna dan wannan lokacin, domin a gaskiya da ni lissafin ayyukan da suke burge ni a rayuwata babu aikin jarida a ciki. Aikin likita ne. To amma ka san wani karin magana da Hausa ke cewa kana taka Allah na nasa, kuma wancan shine daidai.
Eh, Allah yana nasa, gaskiya ne. Ita ce gaskiya.
To bayan na je na yi wancan, kuma ita waccan yar uwar mahaifiyata wadda nake gaya ma, gaskiya tana ɗaya daga cikin wadda ta ƙarfafa min gwiwa cewar ka je ka yi wannan diploma, domin shi karatu ba lallai sai akan layin abin da kake so ka zama ba, domin in har karatu ka riga ka yi shi, to lallai ko wata rana za a zo gaɓar da zai yi maka amfani.
Na'am. Mm. Na'am.
Wanda kuma alhamdulillahi gashi kusan in ce yanzu ga amfanin ana ta cin sa.
Ana ci.
Kuma bayan da na dawo nan jihar Kano, na fara aiki ne a gidan rediyon Freedom ranar 3 ga watan Satumba na shekarar 2006, wanda Allah da ikonsa a nan dai ana yi ana yi ana yi, kusan in ce mafi rinjayen aiki na lokacin a gidan rediyon Freedom na teburin Inda Ranka ne, wanda a lokacin muna aiki tare da mai gidana Nasir Salisu Zango.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma alhamdulillah da dai sauran abokanan aiki wanda a lokacin manyanmu ne suna gabanmu, irin su Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda kusan zan iya cewa shi ya fara bani rahoto na karanta a cikin shirin Inda Ranka, wanda ba zan iya manta wannan ba gaskiya.
Mm. Mm. Na'am. A gidan rediyo. Mm.
Ana nan ana nan ana nan, na koyi abubuwa da yawan gaske gaskiya, wanda a lokacin je kai kaza je kai kaza, sai mu dinga ganin kai wannan abubuwa komai a ce ka je kai abin da wahala. To amma da yawa sai muke ganin ai gata ne wanda a lokacin ake mana.
Eh, eh.
Yanzu abubuwan da yawa sai kaga kamar maimaici ma, alhamdulillahi kamar maimaici ma ake ta yanzu.
Ana cin gajiyarsa. Eh. Na'am.
Har cikin shekara ta 2013 cikin watan Afrilu, eh, ina Freedom Radio.
Mm. Duk kana Freedom. Mm.
To wanda a lokacin kuma Allah da ikonsa, ka san yanayi na aiki, na samu canjin aiki zuwa gidan Radio Express a cikin shekara ta 2013 nan har cikin shekara ta 2017 ina nan.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka sani haka sha'anin aikin yake, daga nan aje can, a'a yanayin aikin ne, watakila wata dama za ta zo da zaka ga kana yawwa gudunmawar da zaka yawwa yawwa, kuma da yawa zaka ga da yawa cewa za a yi wane ka zo ga guri kaza muna so ka ba da wata gudunmawa, wanda watakila la'akari da ayyukan da ka yi a baya ko kake kan yi.
Mm. Mm, kuma akwai gudunmawar da za ka iya zuwa ka bayar a wurare daban-daban saboda ai don al'umma ake. Mm. Mm. Ka san sai mai ƙwazo.
To ai ku ne manyan namu. Jabu, ku ne manyan namu. Wanda daga nan dai har cikin shekarar 2017, kuma Allah da ikonsa gashi daga nan kuma na kuma samun yanayi na canjin aiki zuwa gidan rediyon Aminci, wanda alhamdulillahi a yanzu ina nan har yanzu nan sashen al'amuran yau da kullum na Aminci Rediyo, wanda kusan ni nake shugabantar ɓangaren ma.
To. Mm. Na'am. Mm. A'a, ba kusan ba, kai za ka ce kai kake shugabantar ɓangaren. Sannan kuma na ka manta baka ce kai ne mataimakin shugaba ba ko?
Gaskiya ne kam.
Ko sakatare ne?
Sakatare ne.
To sakataren me?
Gaskiya ne, ƙungiyar 'yan jaridu ta nan gidan rediyon Aminci.
Abinci. To alhamdulillah.
Mm.
A masu kallon mu, kuna dai jin yadda wannan shiri yake kasancewa inda muke tattauna da Malam Abubakar Haruna Galadanci a cikin wannan shiri na 'Yar Cikin Gida. Kuna jin taken shirin, kun san cewar ɗan uwa abokin aiki muke tare da shi. Malam Abubakar, a tsawon wannan aiki da kai kusan shekara 16,
Mm. Mm, gaskiya ne.
aikin jarida ana fuskantar ƙalubale daban-daban.
Mm. Mai yawan gaske ma.
Sannan akan iya samun nasarori a yayin da ake gudanar da aikin.
Mm. Mm, gaskiya ne.
Kasancewar abu ne da ake yi na ɓangare guda biyu, wani lokacin ma uku ko fiye da haka.
Mm. Ƙwarai da ƙwarai da gaske.
A sha'anin aikinka daga lokacin da ka fara zuwa yanzu, wane abu ne wanda ya baka wahala ko kuma ba za ka taɓa mantawa da shi a tarihin rayuwarka ɓangaren aikin jarida ba?
Mm. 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 Kamar na daɗi ko akasin haka?
Akasin haka.
Akasin haka. To eh.
Kamar wai rahoto haka wanda ka sha wahala ko kuma wani abu da ya tunzura ka.
Mm.
Ka san za ka ji wani an ce an bi shi da wuƙa za a kashe shi ko an ƙwace iyalansa ko an yi makamancin wannan.
Mm. Mm.
Kai me ya taɓa, wani irin tasko ka taɓa shiga a yayin gudanar da wannan aiki?
To gaskiya alhamdulillahi suna da yawa. To amma wanda kai tsaye zan iya tunawa, bana manta wato wata shekara da muka yi rahoto akan wani Ɗan gidan wani babban mutum a nan Kano wanda al'amari ne na cin zarafi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Akwai wata yarinya 'yar aiki a gidan, kuma maƙota ne ma suka ankarar da, wato suka ankarar da mu abin da yake faruwa.
Mm.
Yarinyar an kawo ta ta yi aikace-aikace haka a gidan. To shi wannan watakila ko don saboda takamar shi ɗan wani ne ko yana da alaƙa da wani, Allahu ya alamu. Ko yaya wannan yarinya ta yi kuskure, irin bulala da ka sani dai wanda ake dukan doki da ita murtikekiyar nan.
Mm.
Yarinyar da a lokacin bana zaton ta wuce shekara 8 a duniya, ita zai ɗauka ya mata duka. To abin akwai tausayawa. Shi wannan idan ka kalli ita wannan yarinya, ai iyayenta watakila sun kata ta yi wannan aiki ne ba don saboda ba sa son ta ba, watakila saboda yanayi ne na rayuwa, dan dai a dan samu abin da za a ci.
Mm. Na'am. Mm.
To don haka sai ka to ai ba wani dalili kuma da zaka zo ka azabtar da ita.
Tabbas.
Da kuma sauran cin zarafi da suke biyo, da suka dinga biyo baya na cin mutuncinta a matsayinta na ƴa mace.
Mm.
Ba na manta lokacin da muka yi wannan rahoto,
Na'am.
kusan in ka lissafa mutum ɗaya, biyu, uku a Kano waɗanda za ka iya kiransu da manya ne sun isa su faɗa aji, sai da suka yi magana akan wannan rahoton cewar, domin kuma wani abu da zai baka mamaki a lokacin, ba a kallon irin cin zarafin da shi wannan yi wa ita wannan yarinya.
Mm. Mm. Mm.
Magana kawai ake yi na cewar ai an yi abin da wai za a ci mutuncin shi wannan yaro da kuma wanda ake ganin kamar mahaifinsa.
Shi wannan Na'am.
Wanda kuma abin da gaskiya ni har yanzu abin da fahimta ce, an ce fahimta fuska, ni ban yarda da irin wannan ba.
Mm. Mm. To amma a yayin da kake gudanar da wannan aiki ko yayin da ka gabatar da wannan rahoto, akwai wani tunziri da ya biyo baya?
Mm. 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 A akwai, domin bana mantawa a lokacin firejar da aka dinga ɗorawa wanda nake aiki da shi kai tsaye na cewar ai wannan a kore shi daga aiki ma kawai.
Kamar me?
Ita ce kai gaba ɗaya, domin ka san ai a duk lokacin da za a ce wannan aiki ne da ka zo yi wanda wani abu wanda ake ƙoƙarin ɓoye shi za ka fito da shi fili, to za ka ga barazana iri-iri.
Gaba ɗaya. Mm. Mm. Kuma dama ai aikin jaridar kenan.
Yawwa, za ka ga barazana iri-iri.
Mm.
Domin a lokacin ni da shi yake ce min ai wane kwanakin kama a wannan gidan sun kusa ƙarewa. Na ce to Allah dai yana kallo, na san ba kai ka ɗauke ni aiki ba, kuma duk waɗanda kake takama kana da alaƙa da su, kyakkyawan niyyar da muke da ita ko muka ɗora a kan wannan rahoto da muka yi, na tabbata ya fi wadda kake da ita da alaƙa ka da wa'incan mutane.
Mm. Mm.
Kuma Allah da ikonsa wani abu da zai burge ka shine a ƙarshe hukumar NAPTIP da ta shigo cikin al'amarin, ba na mantawa shugabansu na wannan lokacin har gidan rediyon ya zo, manyanmu na gidan rediyon lokacin aka yi, tunda babban bako ne ya zo aka taru, yake maimaita cewar ya daɗe bai ga rahoton wanda aka yi wanda su sun ji daɗi yadda aka ankarar da su irin wannan.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Wato a dunƙule dai kawai gaskiya ta yi halinta.
Gaskiya ta yi halinta.
Na'am.
Alhamdulillah, gaskiya in na tuna wannan ina jin daɗi gaskiya yadda ya kamata. Sannan wannan kenan. Idan ka duba ta ɗaya ɓangaren kuma akwai rahoto yawa ito makamancin irin wannan ɗin.
Na'am. Ɓangaren. Mm. Kamar nasara kenan? Ko kuma makamancin wannan? To ina jin ka.
Akwai rahoto da muka taɓa yi na wani shi ma malami a nan Kano, wanda kusan a lokacin shi ma yana da sanayya da alaƙa duk wacce irin za ka iya kawowa, ta kuɗi ce, ta muƙami ce, ta abubuwa iri-iri.
Na'am. Mm. Mm.
Rikici ne na yaron ci kuɗi na ginin masallaci.
Mm.
To daga baya da aka zo, tunda abu ne ake a ƙungiyance, abu ne a rubuce, ka san ku 'yan boko kuna cewa rubutu baya ci.
Na'am. Mm.
Har aka zo lokacin da ake cewa to akan makalla kuɗin nan da aka ranta tunda na kwamitin ginin masallaci ne a dawo da su.
Mm. Mm.
Ƙarshe dai shi malam sai ya ce ai kuɗi ma shi ya je ya nemo
Yadda aka yi aka samar da su.
yadda aka yi aka samu taimakon su, don haka idan ya ci wannan kuɗin ma shi ba wani abu a gunsa.
Ƙila yana da wata fatawa da ya togaciya da ita.
Yawwa yawwa, ka san abin da ya har ta kai an tafi kotu, daga ƙarshe ma dai shi bai zo kotu ba.
Eh.
To ka san an ce shari'a saɓanin hankali.
Mm. Aka ce mace ce da ciki dai.
Ƙarshe dai yawwa ko yawwa ba a san me za ta haifa ba.
Mm.
A ƙarshe dai alƙali ya yi umarnin cewar wannan malamin aje a kamo shi.
Mm.
To ka san mu yanayin aikin namu wani lokacin sai ka ga matuƙar ni abin da na yarda da shi shine Malam Habu, da yawa kuma wanda zaka ga ko da a waɗanda muke aikin tare fahimtar ta saba, shine babba ya san babba ne shi, kuma girman da Allah ya bashi da muƙami da koma menene yake da shi ya riƙe shi, kuma ane masa murna, ba wani wanda yake da damuwa da wannan.
Eh. Mm. Ya riƙe. Mm. Kuma ya kare mutuncinsa.
Shi ma kuma talaka a san yana da daraja, kuma yana da hakkin da in an yi abin da an taɓa hakkinsa, duk irin fireja da bullet ɗin da zaka ɗauka a bi masa hakkinsa.
Mm.
Kuma wancan babban idan har yayi abin da za a taɓa shi, a taɓa shi.
To a daga ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe dai malam ya biya wannan kuɗi.
Bayan ka je ka yi ɓaɓatu.
Kuma bayan wannan oda da kotu ta yi na cewar a kamo shi, kusan in ce ni kaɗai ne wannan labarin gaskiya, wanda wannan labarin bana mantawa, abin da ya dinga biyo baya shine har huɗubar Juma'a aka yi a kaina cewar mun ce wa malam mutunci mun ka to, amma abin da zai baka mamaki, to ka san alƙunutun sun yi to, amma dai Allah da ikonsa ko bishiya bata hau ba. Amma kullum ni abin da nake cewa shine, duk da yake akwai abubuwa wanda ka sani na sani na bayan fage da suke gilmawa tsakani, to amma duk inda adalcin shine kar ka kalli wannan dan babba ne yayi abin da za a faɗa ka ce wai saboda kana wannan ɗinsa, domin duk abin da muke yi za mu tafi gaban mahalicci, za mu tsaya. Kuma na tabbata wanda zaka ce zaka tsaya wa ɗinnan a waccan rana shi zai tsaya ya amsa tambayoyinsa da kansa.
Wannan haka yake. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo, inda muke tattauna da Malam Abubakar Haruna Galadanci, shugaban sashen al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Aminci, kuma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu reshen gidan rediyo Aminci. Za mu je sashen talla, idan muka dawo kuma shirin zai dora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malabu, da fatan an sha ruwa.
Ah, masha Allah, ai zuwan nan ai lemo mai sanyin da ka kawo min, alhamdulillah, ai na ji ya bi jinin jikina.
Masha Allah. Kafin mu je sashen talla, so wani yana nan a gefe kila yana nan yana son ya shiga aikin jarida, ya ji dama shi ne ya samu irin wannan rahoton ya je.
Gaskiya ne kam.
To Ka san aka ce taɓa kiɗi taɓa karatu.
Gaskiya ne kam.
A bayan ƙalubale da akan iya fuskanta a cikin aiki, so akan iya samun nasarori kuma.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wace nasara ce wadda ba za ka manta da ita ba?
Gaskiya har kullum ni babban nasarar da nake kallo shine a wannan aikin, musamman masu gudanar da shirye-shirye irin namu.
Na'am.
Domin idan ka duba shekara 20 baya da ta wuce, jadawalin aikin jarida babu irin waɗannan shirye-shirye namu.
Mm. Mm. Mm.
To amma saboda ci gaba da ake samu, an samar da irin waɗannan shirye-shiryen, kuma alhamdulillahi sun yi tasiri, suna ma kan tasiri na kai tsaye a rayuwar mu, mu kanmu da muke gabatar da shirin da kuma al'ummar da muke cikinta.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Na'am, da kuma shugabanni.
Yawwa, da kuma shugabanni.
Mm.
Domin ka san har kullum rigimar shine tsakanin waɗanda suke ganin suna da damammaki za su yi komai ba komai ba ne, da kuma wanda aka yi abin da an cutar da shi, kai kuma ƙarshe faɗa ba naka ba ne ka sha mari.
Na'am. Mm. Na'am.
Domin wannan zai ga cewar kai awa ma na yi kaza, ni da nake da ƙarfin soja, nake da ƙarfin ɗan sanda, nake da ƙarfin kuɗi da muƙami da mulki, na yi abu zaka zo ka dinga ƙalubalanta ta.
Eh. Mm. Na'am.
To nasarar gaskiya ba ta wuce yadda zaka ga mutumin da yake neman taimako zai zo hajaran majaran, dan wallahi akwai lokutan da da yawa mutanen da za su zo gidan rediyo ma ko kuɗin motar da za su hau mota su koma inda suka fito ba su da shi.
Mm.
Wani daga inda ya gama karanta maka matsalarsa zai fashe maka da kuka. Kai kanka ba ma ka da kuɗin, to amma Allah cikin ikonsa kamo nan kamo can zaka ɗan nemi abin da zaka bashi. Kai ma kanka idan akwai yanayin da idan an juya taimakon kake buƙata.
Mm.
To amma wataƙila wannan bai fito fili fiye da yadda shi wannan wanda yake zuwa.
Yadda waɗancan suke. Mm.
Kuma Allah cikin ikonsa kaga idan har an sanar a rediyon za a samu taimakon.
Mm.
Ire-iren waɗannan ba za su lissafa ba.
Wannan dai shine za ka ɗauka a matsayin nasarorin da ka samar.
A gaskiya wannan gaskiya shine matakin farko abin da zan iya cewa nasara ta aikin jarida.
Mm. Na'am.
Domin ba wai a kai ba ne, a gurin ne, a aikin ne.
Mm. Mm.
Domin wataƙila gari zai waye, za a iya tsintar lokacin da a nan gaba babu Abubakar, amma aikin ba zai tsaya ba.
Mm. Mm.
Kuma musamman irin wannan salon aiki mai cike da ƙalubale ba zai tsaya ba.
Mm.
Wataƙila waɗanda suke ganin ire-irenmu da muke irin waɗannan aiki kamar wata barazana ne a gare su, ba barazana ba ce.
Mm.
Mu abokanan aiki ne domin mu gudu tare mu tsira tare.
Mm.
Kamar idan ka kalli yadda yanayin da kusan in ce a Najeriya ma ake ciki yanzu na yaƙi da cin hanci da rashawa.
Gaskiya ne.
Ai yaƙi da cin hanci da rashawa ba wai abu ne da ya kama da lalle mu'amala da kuɗi ba.
Mm.
Akwai abubuwa da yawa inda ya kamata ka faɗi gaskiya, idan ka ƙi faɗarta cin hanci ne.
Mm. Mm. Ka ga yanzu ma in mutum ya maka daɗin baki.
Yawwa, shi ma ballantana a ce idan ka gama kaza ka je ka ga wane zai ganka, shi ma kaga cin hanci ne.
Yawwa, to kaga.
To kaga ko da daɗi ba daɗi mu dinga ƙoƙari ana yaƙar wannan.
Mm. Mm.
Wata rana kai akan kanka ma, domin abin tasiri biyu yake yi, da waɗanda abin ya faru da su kai tsaye, da waɗanda kuma kai ma da kake yi.
Na'am.
Ai da kunya yau a ce kai abin da kake taɓaɓatu a rediyo kar ai kaza, a ce an waye gari cewar kai ma an gano ka ko kana karɓa kana cusawa a malin malin, ai ina, ai abin ba zai yi ma'ana ba yadda ya kamata.
Mm. Mm. Kai ma an gan ka a ciki. To, na'am.
Banda wannan, abu na biyu shine yanayin tafiyar aikin. Abin da nake nufi yanayin tafiyar aikin shine zaka ga idan haka kawai yadda da irin tafiyar da ake yi ne, a'a wane ya ce an ce ko an yi kira, ni
Eh. Mm. Mm. Kawai sai a ce an yi kira. Ba za a je aka yi kiran ba.
idan ma an yi kiran ko ba a yi kiran ba, lallai yawwa, in ma bai ce din ba, yawwa, domin na tabbata lokacin da aka rantsar da shi Alƙur'ani ya ɗauka ya riƙe cewar zai yi wa mutane abin da ya kamata.
Eh, ko wane ya ce ɗin, ko wane ya yi kaza. Mm.
To don haka ni ban ma yayi magana, ni ban kaddara labari ba ne.
Mm.
Inda labarin yake, a'a me ya kamata yayi wanda bai yi ba shine labari.
Mm. Mm. Ko kuma abin da ya ce ɗin ya yi.
Yawwa, ko kuma abin da ya ce zami kaza zami kaza yayin, yawwa, domin mu aikin mu kenan.
Mm. Ko kuma ya ce ya yi ɗin ka je ka tabbatar an yin. Mm.
Banda wannan sai ka yawwa, domin kai ma akan yawwa, duk da ire-iren wa'annan.
Tabbatar da gaskiya. Mm. Da samar da adalci.
Sannan sai ka ga a nasarar mataki ta biyu akwai hukumomi da a gwamnatance da kuma manya-manyan mutanen da zaka ga ta sanadin aikin wata rana za a ɗauko takardar girmamawa a ce ga wani an ba shi kaza saboda kaza, yawwa, ƙwazansa, yawwa.
Mm. Na'am. Mm. Saboda an ga ƙwazonsa da irin gwagwarmaya da gudunmawar da yake ba wa al'umma.
Ɗaya daga ciki kusan zan iya cewa kai kanka ka samu irin wannan lambar yabon da rundunar 'yan sanda ta bayar.
Mm. Mm.
Domin idan ka kalli duk da irin abin fuska biyu ne kamar yadda duk muka sani, yadda ake ta ƙorafi cewar 'yan sanda kaza kaza kaza, ba tare gaba gaba ɗaya aka zama ɗaya ba, amma a ce sun ɗauko Wata shaida ta girmamawa sun ce Abubakar ga kaza domin kaza da kaza da kaza, ai ya isa ayaba, ba a Kano ba, ba a Najeriya ba, ba a Afirka ba ma, a duniya baki ɗaya.
Na'am. Mm. Sosai.
Kuma ire-iren waɗannan zaka ga abubuwa da yawa sun faru. Ba na mantawa, in na ɗan mai da kai baya kaɗan, an yi wani, na taɓa yin wani rahoto a baya wanda a lokacin dai da alama bai yi wa wani babban ɗan sanda daɗi ba, wanda kusan in ce ƙarfe na dai ji fireja yadda ta kamata.
Na'am. Na'am. Amma dai ba a kamo ka ba.
A lokacin ba a kama ni ba. To amma an bi matakan duk da ya kamata a ce an kama ni.
Eh.
To amma ba wai alfahari ba, alhamdulillahi, matakan da aka ba aka yi labarin, babu wata gaba da za a ce an samu wani abu na kuskure da za a ce wannan Abubakar Galadanci a kamo shi.
Mm. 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 Mm.
Haka ya taɓa ɓatinsa wannan ɗan sandan har aka zo aka wuce wajen, wanda kuma daga baya shi kansa ya gane cewar, sai daga baya, to ka san mu salon aikin namu, a bincika ne a bincika, muka gano cewar ai akwai wani abu wanda aka shirya, wannan labarin shi ya barar da wancan, kuma wannan abin an shirya shi ne ba na gaskiya ba, wani abu ne wanda amfani ne na ƙashin kai kawai.
Mm. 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 Na'am.
Domin mu kullum abin da muke kallo shine me za a yi wanda common man, wato mutumin talaka, ya gane cewar eh, shi ma fa yana da daraja, yana da mutunci, ba wai a'a a zo a taka shi a wuce, a'a komai shi ba shi da tabakin cewa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Fata na kenan al'ummanmu da mutanenmu da rayuwarmu ta Kano da Najeriya wata rana a tsinci kai irin wannan yanayin wanda mai mulki zai gane cewar ba fa komai zai yi sha ba.
Talaka na da daraja.
Talaka shi ma yana da daraja.
Yana da daraja. Wannan gaskiya ne.
Mm.
A gurguje, akwai 'yan jarida masu tasowa waɗanda da waɗanda suke da sha'awar shigowa aikin, waɗansu ma ɗalibai ne.
Mm. Gaskiya ne. Da ma masu sha'awar shigowa aikin. Mm. Gaskiya ne.
Har da yara ma waɗanda suke da sha'awa ba su ma kai matakin da za a iya cewa zo yi kaza ba.
Gaskiya ne.
Wace shawara za ka ba su?
To, na farko dai gaskiya shine a sa tsoron Allah a rai.
Mm.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya zamana a sa jajircewa.
Mm.
Sannan abin da nake nufi jajircewa shine maganar gaskiya, duk wanda ya ce maka aikin jarida aiki ne mai sauƙi, gaskiya dai kawai ya maka wani abu ne mai kama da alkunya.
Mm.
Domin ai gara ka gaya wa mutum zahirin abin da yake faruwa. Dalili, aiki ne da yanzu kana nan a France Road, za a ce maka abu ya faru a Fanshekara.
Mm. Mm.
Kaga idan ka lissafa ko titi babu kowa, kana neman Fanshekara aƙalla kusan wata minti 30 za ka yi.
Mm.
To ƙarshe abin fa ya fara faruwa, amma ana so ka je ka samu duk ainihin abin da ya faru ne. To kaga na farko idan ka so jikinka abin ba zai yiwu ba. Sannan na biyu idan ya zamana da tsoro a ranka, abin da nake nufi tsoro shine yadda za a zo ta gaba za ka ga wataƙila wani babba.
Mm. Kamar dai yadda ka ce ka taɓa babban ɗan sanda.
To yanayi ne na aikin ya taho, yanayin
Eh, ka san in wani ne zai ce tab kamar wane in ya sa aka ɗaure ni ƙila sai igiya ta yi saura.
wanda kuma a lokacin za ka ga cewar yana da sai da faɗa a jinda in zai faɗi abu 100 ba wanda zai iya cewa don me yasa aka yi kaza, sai an je an dawo za a iya cewar ya ma aka yi kaza, wanda kai tuntun ma ka riga ka gama laushi.
Mm. Mm. Mm.
So kaga idan ya zamana waɗanda suke tasowa in ka sa san jiki a rai ba za a yi aikin ba.
Mm.
Ka jajirce ya zamana cewar kaza da kake yi mai biyan ka sai dai Allah.
Na'am. Eh, abin dai mutum ya yi shi da gaske.
Kuma yawwa, kuma a sa tsoron Allah a rai, domin zaka ga abubuwa ne iri-iri sun gilma.
Mm.
Zaka zo da rahoto bai fi na minti 1 zuwa minti 2 ba, amma sai ka ga wani abubuwa masu kyan gaske suna gilma, ana cewa kai da Allah ajiye wannan ka zo kai kaza.
Mm. Mm. Mm.
To idan wancan abin ya ruɗi tunaninka ka tafi, za a je a dawo cewar baka da wani girma, baka da wani kima, baka da wani daraja a idon mutane.
Mm. Abin zai zo ma ya ƙare.
Yawwa, sai kaga baka da wani kwarjini, domin har kullum abin da mutane suke kallo shine matsala ta same mu, wa za mu garzaya gurinsa wanda zai yi uwa ya makarbiya wajen ganin cewar matsalar mu ta warware.
Mm. Gaskiya ne.
Duk da yake lokacin namu ya taho ƙarshe, wani abu ne ya faɗo min a raina yanzu.
Mm. To faɗa cikin minti 1 gaskiya.
Yawwa, na taɓa yin wani rahoto wanda kusan a lokacin abin ya faru, abin ya faru gaskiya ne, abin ya faru, su kansu ba sa ja da cewar abin ya faru.
Na'am. Na'am. Mm.
To amma wataƙila faɗan labarin bai yi musu daɗi ba, wanda ba na mantawa ƙarfe 3 da wani abu na dare wani mutum ya bugo min waya cewar ai wane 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 kai awa ma za ka faɗi kaza.
Na'am. Mm.
To wallahi tallahi irin barazana dai iri iri, har barazanar cewar ma za ka iya rasa ranka, duk ba irin abin da ba za ka iya.
Mm.
To amma Allah da ikonsa wannan ana tafe ana tafe sai da aka zo lokacin da sai da ya riga rana faɗuwa.
To.
A'a, a yanayin aikin ne, ba a mutum ba ne. Kamar yadda nake na sha faɗa cewar yau idan Abubakar Galadanci ya tafi, aikin ba zai tsaya ba, zai ci gaba. Amma shawarar da nake ba na ƙasa da mu, da waɗanda ma muke daidai da su, da waɗanda ma ba su shigo ba, shine su shigo. Muna buƙatar irin su a aikin jarida, domin har kullum fatan shine a samu wani yanayi mai daɗi wanda talaka zai yi bacci da ido biyu, shi ma mai mulki zai bacci da ido biyu, abubuwa da yawa za su ragu, kuma masu aikata laifi a makale da masu laifi za su gane cewar an zo lokacin da yanzu fakewa da masu mukami ko masu kuɗi su aikata wani laifi da sun ci bilis ba su ci bilis ba. Fata na kenan. Kuma alhamdulillahi gaskiya a wannan gaba ba abin da zan ce wa aikin jarida, domin abubuwa da yawa na girmamawa da alfarma an same su ta silar aikin jarida, wanda kuma ana kan samun su ma. Kuma har wa yau, duk da yake mun cinye lokacin
Ai, na ce minti 1 ka tafi uku.
Gaskiya ne. Har wa yau ire-iren waɗancan a dage, a dage, a dage da tunani, a dinga tunanin me za a zo.
Kar ka ga wani yau kowa ya san Abubakar ya zata kawai yana shiga ya zama Abubakar ko?
Abin akwai rigima gaskiya, magana gaskiya kenan.
A in fa ka ce rigima sai ka faɗan masa da gaba.
A'a, ba magana faɗuwa daga ba. To ai ka san tunda abu ne na zahiri da ake yin sa, ka dage din. Kuma kar ka yadda wani abu ya baka tsoro, musamman abin da ka san akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Allah yana tare da kai, kuma in Allah ya yarda ba za a rasa samun nasara komai kankanta a cikin ta ba.
To gaskiya ne. A wannan lokaci sai ka sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan hali yayi, ko a cikin shirin ko makamancin haka, tunda dai na ga sai zuba kake yi, ko ka zata idan miki ya ake yi ne. To haka sai ka sallama da masu kallo zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
Na'am, to masha Allah, masu kallo, ina godiya na farko ga shi kansa mai gidana Abubakar da ya bani wannan dama don mu zo mu yi wannan tattaunawa, da ma ku kanku masu kallon mu da ke bibiyar wannan tasha, a ci gaba da bibiyar wannan tasha, domin na tabbata bani da haufi a kansa irin shirye-shirye managarta da zai ci gaba da kawowa domin ganin cewar al'ummar mu ta inganta, rayuwar mu baki ɗaya ta inganta, domin ganin cewar mun je inda ake fata.
A'a, yaronka dai. Yaronka. To masha Allah, muna godiya sosai Malam Abubakar, da fatan za a koma gida lafiya.
To madalla, na gode sosai nima.
Na gode. Masu kallon mu, a madadin dukkanin abokanan aiki da musamman shi bakon namu a cikin wannan shiri, dan ba bako ba ne ba ga duk wanda yake bibiyar wannan kafa ta mujallar Matashiya ya san wane ne Abubakar Haruna Galadanci. To a madadin sa da wato ɗan rakiyarsa abokin aiki a Sa'id Aminu Sa'id, sai kuma abokanan aiki Ahmad Haisan Buhari da ya sada da ku, da dafawar Bashir Muhammad Ummi Aliyu. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.